Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 27. Gaba ɗaya jikin Fadima ya sanyi, don tana gane bayanan nasa har ƙwaƙwalwarta ta fara kwancewa. Yanzu kam jinsa kawai take, amma ba ta gane komai. Sai dai abin da ya faru da Ama ɗazu ya dawo mata a rai. Wataƙila da gaske Ama mai ya ce. To ni wa yake saka min wutar? Me na yi? Ba ki yi komai ba. Ba na faɗa miki maye yana da hassada ba? Idan ma suka gagara cin kurwaki, suna mata duka su dandake ta, mutum ya koma musaki ko mahaukaci, ko wawa, ko kuma ya koma kwance da rashin lafiya. Amma daga yau ba za a sake saka miki wutar maita ba. Ba zan sake bari a cutar da ke ba. Ko yatsa ba zan bari wani ya ƙara nuna miki ba, ko waye kuwa. Ya faɗa yana kallon cikin idanunta, fuskarsa na nuna alamun babu wasa a maganarsa. Sai ya juya baya kalli wata bakar mage wacce ke laɓa cikin itatuwan masara tana kallon su. Sai ya nufi inda take, Fadima dai binsa kawai take da kallo. Ama na ganin ya nufo ta hankalinta ya tashi, tana son ta gudu amma ta kasa. Sai ta ji kamar ma yana kiranta yana nufo ta, ita kuma tana tunkararsa, har ta kai kanta gurinsa ta duka, ya kama ta ya birkice ta, ya naɗe hannunsa ya sakar mata kulli a ciki, sannan ya sake ta. Kasa tashi magen ta yi, a take ta fara aman jini. Wasin na ganin haka ya juyo da inda Fadima take tsaye. Wannan magen ina ganin ta idan kina kiwo tana bibiyar ki. Ni ma har a mafarki ina ganin ta. Fadima ta faɗa tana nuna magen cikin wani irin tsoro har ba ta iya numfashi da kyau. Kafaɗinta ya dafa ya ƙara matso da ita kusa da shi. Ya rungume ta yana limshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Kin cika tsoro, ya faɗa a hankali yana shafa kanta. Kamar wacce ta tuna abu, sai ta yi saurin ɗagowa daga ƙirjinsa ta leƙa magen, amma sai ta ga babu magen a wajen. Ta kalli Wasin, kai ma ai kana da ƙetar, ka maida min murya ƙatuwa kuma ka sa min maciji a tulu. Ya yi murmushiyar suno kusa da fuskarta, yana mata wani irin kallo kamar maye. Ai ke kika ce na miki daban maciji, kin tuna? Amma ban ce ka maida min murya ƙatuwa ba. Nan ma murmushi yayi, wannan kuma ra'ayina ne, amma ba zan sake maida miki murya ƙatuwa ba, na yi alƙawari. Yana gama faɗa mata hakan jikinsa ya bashi cewar akwai wani mai neman sa a kusa da shi. Tafi hannunsa ya buɗe, sai sunan Liya ya fito. Da sauri ya rufe hannun nasa ya juya gurin wata 'yar ƙaramar hanya ya fara tafiya. Zan tafi, sai na sake zuwa nan. Wannan karan bata ɗaga masa hannu ba kamar yadda ta saba. Sai kawai ta bi shi da kallo har ya haye saman dutse. Ya ɗago mata hannu ya juya ya sauka ta ɗaya ɓangaren. Sai da ya wuce sannan ta juya ta koma gurin ruwan. Ta ci gaba da ɗiba tana tunanin wasu abubuwa da ya faɗa mata. Tana ɗaga kai ta hangoli ya tafi ta gefen gulbin. Fadima ta tsaya jira har ta ƙaraso. Don Allah taimaka ki ɗora min tulun nan a kai. Liya ta kalle ta, sannan ta ƙarasa kusa da ita ta riƙa mata tulun ta ɗora mata a kai. A nan Fadima ta hango gashin kazar da yake kanta, ta kai hannu ta cire mata. Gashin kaza a kanki, Fadima ta faɗa bayan ta kai hannu ta cire gashin ta jefar. Ai Liya bata tsaya komai ba, ta kawai Fadima bugu a baki. Kan bala'in nan! Fadima bata san lokacin da ta jefa Liya tulun kanta ba, ta fara zaginta bakinta sai jini yake. Shegiya muguwa, shegiya, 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 daga taimako, muguwa azalima, muguwa, ban yafe ba, Allah ya isa. Liya dai ta duka ta ɗauki gashin kazarta ta maida kanta, sannan ta ranta a nakare. Fadima kuma ta fara ɗaukan dutsunan da ke gurin tana jifanta da su iya ƙarfinta tana zaginta tana kuka a lokaci ɗaya. Domin ba ƙaramin azaba ta ji ba. Dama mutanen Garuk idan suka daki mutum wanda ba ɗan garin ba, sai ya ji azaba saboda dafin hannunsu. Domin komai nasa a tsafe yake. Ko dunguran mutum suka in dai sun yi ne don ƙeta, to sai ya ji ciwo. Da gudu Liya ta haye saman dutsen tana duka don kar jifan Fadima ya same ta. Dama can neman Wasin ne ya biyo da ita ta nan, kuma bata gan shi ba, ta kwashi ruwan duwatsu a gurin Fadime. Fadime. Sai da ta sa ruwa ta wanke bakinta sannan ta kama hanyar gida. Tana tafi tana kuka kamar wata 'yar shekara 6. Allah ya isa ko ta yi wa Liya tafi a ƙirga. Tana tafi tana tofar da yawo da har lokacin bakinta bai daina jini ba. Sai da ta iso ƙofar gidansa ta ƙara ɓata fuska tana son ta sa wani sabon kukan. Sai dai jiyo muryar Ama da ta yasa ta manta da wani ciwo da ta ji a baki. Ta fara sanda kamar wadda za ta saci wani abu ta leƙa cikin gidan. Sai ta hango Ama tsaye bakin ƙofar ban ɗaki. Ta riƙe ciki sai tsalle take jini na fita daga bakinta. Faɗi take, wuta jama'a, wuta a cikina, jama'a ku taimaka mun, wuta. Inna dai na tsaye a bakin bukkarta tana kallon ikon Allah. Amma ko sai yawo take a cikin gida tana faɗin wuta a cikina, jama'a wuta a cikina, wayyo Allah na shiga uku, Fulani ki yafe mun, mutuwa zan yi. Sai kuma ta daka wani irin tsalle ta dire a ƙasa ta shiga mulmula tana kuka. Idan ta yi tari ko babu abin da ke fita daga bakinta sai jini. Kana ganin ta kasan bata cikin hayyacinta. Can kuma ta tashi zaune ta cire rigarta, ta kwance zaninta, ta koma daga ita sai ɗan kamfai. Ta riƙe ciki sai ihu take.
Fadima ta yi sauri ta juyo ta dawo waje, ta tsaya tana ta zaro ido kamar za su fito waje. Kenan ita ce mayya? Ashe da gaske ne da mutanen nan suka ce ta kama musu ɗa. Ta sake buɗe baki yayin da mamaki ya gama kashe ta. San bata ɗauka idan ta dawo gida Ama za ta tara a matsayin matar da wasun ya daka ba. Jin ihun Aman ya sa ta sake leƙawa, sai ta hango ta tana ta rawa.
Wuta a cikina, ki taimaka min Aisha, wuta a cikina. Yau na ga bala'i, na haɗu da uƙuba, yau na ga wanda ya fi ƙarfina. Fulani ki yafe min don Allah, Allah ka yafe min ka taimake ni. Na tuba Allah, na tuba.
Sai kuma ta nufi gurin Inna tana dafe cikin nata sai kuka take, irin kukan nan na azaba na fitar hayyaci, wanda ya wuce a masa hawaye. Dan ita kaɗai ta san irin azabar wutar da take ji a cikin jikinta. Gidan ma da kyar da su goshi ta iya kawo kanta, balle kuma yanzu da take ji kamar yana ƙaruwa. Tana matsa Inna ta ƙara matsa gefe tana mata kallon tsoro, domin ita san bata gama fahimtar abin da Aman take ba. Daga shiga ban ɗaki ta fito, sai ta fara rawa tana faɗin wuta a cikinta. Kankace kwabo kan gidan ya fara cika da mutane, saboda irin ihun da take tana faɗin wuta a cikinta.
Ki yafe min Aisha, watan tonan asiri na ya kama, yau duk wanda na ci sai na amayar da sunansa. Wallahi wuta ce a cikina, don Allah ku min rai ku yafe min, yau na shiga uku, na ga bone, bone ta ganni.
Wani irin numfashin wahala take tana dafe cikin nata, gaba ɗaya ta kasa nutsuwa, ji take duniyar na juya mata, ta ma kasa gane inda take.
Fulani ki yafe min don Allah, wallahi ba zan ƙara ba, na shiga uku, wuta a cikina, jama'a wuta, wuta, wuta.
Fadima ko na jin ta sake ambata sunanta ta auna a guje, ta yi nesa da ƙofar gidan, don ma kar Aman ta jiyo ƙanshinta. Cikin gidan bai wadatar da ita ba sai ta nufo waje a guje, tana riƙe da cikinta kamar wata mahaukaciya.
Wuta a cikina jama'a, ku taimaka min.
Haka ta nufi mutanen da ke tsaye a ƙofar gidan tana ta faɗa. Kowa ya cirko cirko kawai ana kallanta. Sai waɗanda suke shiri da ita ne ma suka nufo ta suna faɗin lafiya?
Ba lafiya ba, ba lafiya ba, wuta a cikina, na ci Shamsu, na ci Maniru, ku ce Zainabu ta yafe min, yaronta shi kaɗai ta haifa, kuma ni na ci shi wallahi.
Sai suka tsaya cak, kamun suka jiyo da sauri kowa ya koma baya suna kallanta. Ita kuma ta miƙe tsaye tana ta kallon Inna, wacce ta fito riƙe da zani za ta ɗaura mata. Ta ci gaba da faɗin
ki yafe min Aisha, wallahi ni na cinye ‘'ya'yanki. ‘'Ya'yanki tara ni na cinye su, wasu tun ba su zo duniya ba, wasu kuma sai sun zo. Fulani ce kawai ta gagare ni. Shanun Malam Duda suke mutuwa idan Fulani ta fita da su kiwo, wallahi din ni ce. Yau na shiga uku, yau komai sai na faɗa. Jama'a wuta, wuta a cikina.
Sai Inna ta tsaye a wajen kamar an dasa ta, idan ta ya cika da hawaye, zuciyarta kuma ta cika da mamaki da tsoro.
Ni na cinye ‘'ya'yanki, ni na ci ɗa tara. Idan dare yayi ni ke hawa saman rufin ɗakinki, ko na Fulani, na ta rawa, har maƙota ina leƙawa. Wata rana tare da Laraba muke, ita ma ta ci, ni ma na ci. Na haɗa kai da ita saboda na samu kama kurwar Fulani, amma ina abin ya gagara. Yau na jawa kaina bala'i, wallahi wuta ce a cikina, yau na shiga uku.
Sai ta buga hannunta a ƙasa tana tarin da yake ƙoƙarin hana ta magana.
Yaron da ya kawo ni a babur ni na cinye shi, na kama kurwa wata mata daga hawa mota, tana can aje a ɗakina. Na cinye ɗan maƙocinmu Ɗahiru, na cinye ƙaninsa tun bai zo duniya ba. Dubarin da Aisha ta da ‘'ya'yanta da suka mutu ni ce, wallahi ni ce, ni nake cinye su.
Sai kuma ta miƙe tsaye ta shiga rawa. Ba rawa wai ta jin daɗi ko ta murna ba. Irin rawan nan ta azaba da ciwo, domin ita kaɗai ta san abin da take ji a cikinta. Kamar an zuba fetur an kunna wuta haka take jin cikin nata. Gashi sai faɗan abubuwa take ba tare da ta sani ba. Domin idan wutar ta motsa mata ta laso zuciyarta sai ta yi taɓarin zance.
Ku ce wancan mutumin ya yafe min don Allah, wallahi ba zan sake ba. Jama'a wuta a cikina. Na ci Tani, na ci Murja 'yar gidan almajiri. Daga na aike ta na rankwashi kanta na kama mata kurwa na cinye ta. Na ci 'yar gidan Hajiya Ayawa ta birni, na kama mai gadin su. Kurwarsa na cikin ɗakina.
Kusan duk wanda ta ci ko wanda ta kama sai da ta faɗa. Ta sa hannu biyu ta dafe cikinta sai kuka take. Idan ta yi yunƙuri kuma sai aman jini. Take mutanen da take faɗa ta ci 'ya'yansa suka afka mata da duka, amma da tijawan da ke gurin suka hana su. Wani maƙocinsu ya hau babur don zuwa faɗa ba halin da ake ciki. Kuma ba iya mutanen da ta ci ba, har mutanen da suke mai tattara sai da Ama ta faɗa. Hajjako na tsaye ta rasa inda za ta sa kanta sai kuka take.
Kakata ta ba uwata maitar nan, uwata ta bani, ni kuma babu wanda zan ba tun da ban haifa ba. Yau na leƙa na ga mugun abu, wuta ce a cikina tana ci, kun ganta?
Sai nuna mutane cikin nata take tana ta tarin jini.
Kowa kuma sai matsawa yake nesa da ita.
Ina zama mage, ina zama doki, har ƙadangare ina zama, ina zama jaki, ina zama baƙin kare. Idan dare ya yi, a can filin nake rawa. Jama'a, wuta a cikina.
Ta ƙarasa a galaɓaice. Na daina tsaye tana ta kallon ikon Allah, hawaye sai zuba mata yake. Bata taɓa jin ɗacin wata magana ba kamar wacce take ji a bakin Ama a yau. Ta cinye mata ‘ya'ya har tara, saboda ita ba ta haihuwa, bata san zafin haihuwa ba. Ka ɗauki ciki wata 9 ka haihu, wasu ta yi renansu, wasu kuma tun suna ƙanana suke mutuwa. Ko da da rana ɗaya Ama bata taɓa tausaya mata ba. Fadiman ma dai ta gagare ta ci ne. Sai kawai ta juya ta koma cikin gida tana jin wani irin zafi da baƙin ciki a ranta. Uwa ce kaɗai za ta iya labarta yadda baƙin cikin rasa ɗa yake, balle ita da ta rasa ‘ya'ya har tara. Ta zauna akan kujerar da ke tsakar gidan ta fashe da wani irin kuka. Ta sani ko za ta yanka Ama a yanzu, ta gasa namanta, ta soya ta, ba zai dawo mata da yaranta ba, kuma ba zai goge baƙin cikin da ke cikin ranta ba. Tun ba yau ba inna ta daɗe tana zargin Ama da maita. Tun a wani lokaci da suna hira, take faɗa mata suna da maitar gado, ga kuma mafarkai da take yi da ita kala-kala. Amma bata taɓa tabbatarwa ba sai yau da idanta ya gani a zahiri. Ta sa hannu ta dafe zuciyarta tana jin wani irin zafi a ƙirjinta. Ta haifi yara 10, sai Fadima ce ta tsaya. Kuka sosai inna take, tana ayyano yadda wasu yaran suke mutuwa a hannunta, da irin azabar da suke sha kamin su mutu, da irin wahalar da ita ma take sha da wasu. Shigo wasu maƙotansu ne sa ta tsagaita kukan nata, tana jin wani irin son Fadima na ƙara faɗaɗa a ƙirjinta, ganin ita kaɗai ta rage mata a rayuwa. Ki yi haƙuri, Allah ya saka miki, Allah ya isar miki. Shi ne mafi yawan abin da mutanen ke ta faɗa. Ita kam ta kasa ce musu komai, kuka kawai take, hawa yana ta mata zuba, domin ita kaɗai ta san irin zafin da take ji a ranta. Sai yamma Lis Baffa ya shigo, shi ya riƙo Ama ya shigo da ita cikin gidan. Kana ganin fuskarsa ka san babu walwala a tare da shi. Domin ko baka son mace baka so ta fita waje daga ita sai ɗan kamfai, balle matarka ta sunna, ga kuma tonan sililin da take ta yi wa kanta. A tsakar gida ta faɗi tana ta ihu har lokacin ta kasa dawowa hayyacinta, tana riƙe da cikinta tana ta faɗin wuta. Har kamo hannun Hajji take tana kaiwa a cikin nata.
Allah ka yafe min, na tuba Allah, ba zan ƙara ba. Wayyo wuta, wayyo cikina, na shiga uku. Fulani ki yafe min, ki ce masa na bari.
Babu irin tambayar da Baffa bai mata ba na ina ta samo ciwon, kuma me ke damunta. Amma ta kasa bashi amsa sai faɗi take wuta a cikinta, domin ba ta cikin hayyacinta. Can ya koma gurin Fadima ganin tana ta ambatan sunanta. Ke kin san wani abu ne? Fadima ta yi saurin ɗaga hannunta sama.
A'a, ni ban san komai ba, Allah ya tsare.
Yadda ta yi da ido sai ka rantse da Allah bata san komai ɗin ba, bayan labari na ƙasan harshenta. Sai dai tana tsoron ta faɗa kar ta sha duka gurin Baffa. Baffa ko fita ya daga gidan gaba ɗaya, ya koma can gefe ya kira wani kawunta, bugu biyu ya ɗauka. Salamu alaikum, kawu Manu. Wa alaikum salam, Sama'ila ya gidan, ya kowa? To alhamdulillah. Kawu ina buƙatar ganin ka yanzu dan Allah idan kana da dama. Ka zo. Lafiya dai? Lafiya, amma ba lau ba. Ka dai daure ka zo dan Allah. Dare fa ya fara yi yanzu haka. Na yi alaula ne ma zan yi sallah magariba. In dai ba wata babban matsala ba ce ka bari gobe na biyo mota na zo. A'a kawu, ka dai zo yanzu dan Allah. To shikenan, idan mun idar da sallah zan kamo hanya yanzun nan. To Allah ya kawo ku lafiya. Babba ya sauke waya da ke kunnensa tare da sauƙi ajiyar zuciya. San bai ji daɗin abin da ya faru ba, sai dai bai isa ya hana komai ba. Ba tun yau ba inna ta daɗe tana masa maganar zargin da take akan Amu. Shi kansa ya daɗe da sanin abin da take, sai dai gudun kar ya buɗe wa inna da take kishiyarta da kuma sauran mutane damar faɗa ko aikata wani abu, yasa bai taɓa nuna zarginsa a fili ba. Idan ma inna ta sai ya gwasale ta saboda bai taɓa gani da idonsa ba. Sai dai irin tonon asirin da ta yi wa kanta yau da kuma faɗan mutanen da ta ci ya canza masa tunani. An labarta masa komai tun kafin ya iso. Bayan ya iso kuma ya ga komai da idonsa. Dawowarsa gidan ya daidai da lokacin da inna take tsugune tana alaula. Fadima kuma na zaune a gefen bukkar inna. Ta rabka uban tagumi tana ta kallon Ama da ke ta dalalar da jini daga bakinta. Ta riƙe ciki sai kuka take, muryarta ma ba ta fita. Inna ko sai da ta gama alaula sannan ta zuba Baffa ruwa a buta, ta kawo gabansa ta aje. Fuskar ta kawai yake kallo, yadda idanunta ya kumbura kana gani ka san ba ƙaramin kuka ta sha ba. Shi kansa da yake uban abin bai masa daɗi ba, balle kuma ita da take uwa, ta san zafin ɗaukar ciki da haihuwa. Bukkarta ta shiga ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a waje, ta sa hijabinta ta tada sallar magariba. Fadima na ganin haka ta tashi ita ma ta ɗauki wata ƴar ƙaramar buta ta yi alaula, ta shiga bukkar ta ɗauko hijabinta, ta tsaya kusa da innan ta tada kabbarar sallah. Daga garin Ɗan Isa zuwa garin Bandalo, tafiyar awa 1 ce har da 'yan mintuna a mota. Balle kuma suka hau mani da suka hau babur ɗinsa suka kamo hanya, Saboda babu motar da za ta je garin Bandala a lokacin. Tara saura kwata suka iso garin. Ba shi da aka kawo ba, haɗansa da ya goyo shi a babur ɗin zulumin abin da za su je su tarar suke. Sun sani duk abin da zai sa Baffa ya nemi ganin shi ba ɗan ƙaramin abu ba ne, a matsayinsa na uba ɗaya da ya rage wa Amu. Ko da suka iso, Baffa na tsaye a bakin ƙofar gidan tare da wasu abokanansa biyu. Sai da ya miƙa masa hannu suka gaisa sannan ya musu iso. Kawu Mani, bismillah. Baffa ne a gaba, Kawu Mani na bayansa, tare da ɗansa suka shiga cikin gidan. Tun kan Baffa ya labarta masa komai ya fahimci ba lafiya ba. Ganin Ama a tsakar gidan, Hajja na gefenta tana kuka. Inna da Fadima kuma suna zaune akan tabarma da fitila a ci balbal a gefensu. Amo na ganin Kawu Mani ta yi saurin miƙewa tsaye, ta nufo inda yake tana faɗin, "Kawu, ka faɗa Fulani ta faɗa masa na daina. Don Allah a cire min wutan nan. Ba zan sake maitar ba, zan daina wallahi." A take gumi ya karyo masa, ya juya ya kalli Baffa, sai kuma ya sa hannunsa a aljihu ya hasko Amo. Gaba ɗaya ta fita daga kamanninta, ta canza kamar ba ita ba. Ga wata uwar ramar wahala da ta yi, har lokacin kuma idan ta yi tari sai jini ya fito daga bakinta. Sai wani leƙo harshe take waje tana ta zaro ido kamar wata sabuwar mahaukaciya. Din da take a rayuwarta bata taɓa shan wahala ko shiga jalala irin wannan ba. A tsanake Baffa ya labarta wa Kawu Mani komai, sannan ya ɗora da cewar, "Ban san abin da ya faru ba. Aisha ta faɗa min cewar daga ban ɗaki ta fito a wahale tana ta aman jini tana ihun wuta a cikinta, kamun ta fara tona kanta asiri. Dama kuma tun ba yau ba na daɗe da fahimtar abin da Ama take yi, sai dai bani da hujjar faɗin hakan saboda ban ganta ido da ido ba, amma yanzu ita da kanta ta tona kanta asiri." Kawu Mani ya gyara tsayuwarsa yana kallon Amo, kamin ya haska Fadima da fitilarsa mai shegen haske. To ita wannan da take ambata sunanta bata san komai ba? Inna ko kamar dama jira take ta miƙe tsaye tana nuna shi da yatsa. "Kurwa Fulani kur, wallahi sai dai ku ci kanku. Kuma duk abin da Ama ta min na barta da Allah, shi zai saka min." Inna ta ƙarasa cikin kuka tana jin wani irin zafi a ranta. Wani murmushi Kawu Mani yayi, ya taɓe baki har lokacin fitilarsa na haska Fadime. "Inna, ki yi shiru, Allah shi zai saka miki, Allah ya isar miki." Fadima ta faɗa tana share wa Inna hawaye. Ita kuma sai ƙara hawayen take. Ganin zubar hawayen Inna ya sa ta ji wani iri. Ko yaya uwa take, ɗa baya son ya ga kukan mahaifiyarsa. Ganin yadda yake ta kallon Fadima ya sa Inna ta tura ta bayanta. "Fulani ba za ta ciyu ba, wallahi sai dai gani sai bari. Kurwarta kur, mugun abu ya bi dare ku ga abinku a kanku." Wani dogon numfashi Kawu Mani ya sauke sannan ya juyo yana kallon Baffa. "To yanzu ya ake ciki? Kai kana ganin wannan abin da take yi yin kanta ne? Kawu, ga zahiri ka gani? Shi yasa na kira ka aika zo ka tafi da ita." Cewar Baffa. Sai Kawu Mani ya wani irin murmushin takaici. "Ka kyauta Sama'ila, duk yadda ake yi kayi, Allah ya saka maka da alheri. Ke kuma ki jira sakamakonki." Ya ƙarasa yana haska Inna Fadime. Sannan ya kama hannun Amo. "Ba ni da sakamako sai alheri. Sharrin ka ya bi ka. Ka ga mugun abu kai da ‘yarka can, mukan alkhairi za mu gani da yadda Allah." Ufan bai sake ce mata ba, yana dai riƙe da hannun Amo har suka fita. Sai da ɗansa ya fara hawa babur ɗin, sannan ya ɗora Amo a baya. Hajja ta hau, sannan shi ma ya hau suka kama hanyar garin Ɗan Isa. Kai ci Amo, an dai ƙarƙon kifi, kuma gaskiyarki Inna Fadime. Mai tattalin ganin khairan shi ka ganin khairan, haka ma akasinsa. Ko ya za a wanye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.